Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa mata da maza, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Yasmin Harka. Yau zan yi bayani ne akan kalolin gindin mata da nonuwansu. Zan ɗauki kowane ɗaya bayan ɗaya in yi bayani akan shi, sa'annan in fahimtar da maza da mata kan kowanne ne. Misali, akwai mace mai jiki. Duk mace mai jiki za ka samu gabanta yana da tudu sosai, sa'annan kuma yana da zurfi, amma za ta fi yawan raki. Mata sirara kuwa sun fi juriya, ma'ana sun fi jajircewa, amma su za ka ga jikinsu bayi da zurfi sosai, sa'annan kuma gabansu bayi da kauri. Su kuma suna da dauriya matuƙa akan wannan harkar. Mata masu ƙiba suna da rauni sosai, kuma sun fi marasu ƙiba, ma'ana ruwa. Ina nufin duk macen da take da kaurin gaba za ka same ta tafi gamsar da mijinta, ma'ana gurin saduwa. Idan har namiji yana minti 10, minti 15 akan mace, idan har ya samu canjin wannan guri, ka san kowane da daɗin shi da yanayin yadda yake gamsarwa, amma kuma ya danganta da iya kwanciya ga mata. Kalolin gindin mata ya kasance kala biyu: akwai mai zurfi, akwai mai tudu. Za ka ga wata ciki har da koko. To wa'innan mata idan ka same su sun fi gamsarwa matuƙa a fannin saduwa, kuma sun fi iya salon kwanciya. Idan har kai sa'a ka samu wannan matan, to tabbas za ka gamsu matuƙa a jikinta. Amma kuma mata, sai fa kina yi kina shagwaɓa. Ba wai namiji ya zo zai hau ki, ko da a ce jikinki yana da zurfi ko baki da zurfi, kina da ruwa ko baki da ruwa, idan har kika iya kissa, kika iya kwanciya, kuma kika iya shagwaɓa, sai kiga kin gamsar da mijinki ta inda baki zato ba. Amma ya zamana kina da ruwa, kina da zurfi, kina da tudu, duk kin haɗa wa'innan abubuwa, amma baki iya shagwaɓa ba, kuma baki iya gamsar da mijinki ba, to tabbas ba zai taɓa jin daɗin kasancewa tare da ke ba. Idan kina da wannan, ki haɗa da shagwaɓa da kisisina, uwa uba kuma tsafta. Ki iya gyara gurin, ki iya tsaftacewa. Ko da haihuwanki 10 ne, idan har kin iya tsaftace wannan guri, tabbas mijinki zai samu gamsuwa a jikinki matuƙa. Amma kuma shawara gare ku mata, ki kasance jajirtacciya gurin biya wa mijinki buƙata. Ki kasance mai juriya matuƙa, ki kuma jure ki dinga ɗaukan ɗawainiyar mijinki, ki kuma dinga mai duk yanda yake so. Za ki ga wasu matan ga komai Allah ya haɗa mata, amma bata iya salon kwanciya ba. To me ke damun ku mata? Kin fi so ya dinga bin matan waje? A'a, don Allah ki daure ki jajirce, a sati ki dinga zuwa mai da kalan kwanciya ko da kala huɗu ne. A musamman mu matanmu na Hausawa yanzu kwanciya ɗaya suka iya, kawai su kwanta rigingine suna kallon silin. To wannan ai bai cika gamsar da namiji ba. Ki zo da kalolin kwanciya ki gamsar da mijinki ta inda baya tunani. Mata a gyara.